الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحي إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله لرجل من كلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم فليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت.
Alhamdulillah. Sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du. Yau muna ranar Lahadi, daren Litinin, watan Ramadan yana da kwana 14, 1445 Hijiriya, kuma yau 24 ga watan 3, 2024 miladiya. Yau Allah ya kamu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a majalisi na 13 da muke a wannan farfajiya mai albarka ta unguwar Rogo da take cikin birnin Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya, wanda yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 95 a cikin suratu Yunus. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbik.
إن الذين حقت عليهم كلمات ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbik, a ƙira'an Nafi'ul Madani da Ibn Amir Ash-Shami. Lalle wa'anda kalmomin Ubangiji subhanahu wa ta'ala haqqat alaihim suka tabbata a kansu. Kalmomin Allah su ne kalma ta azaba. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya rubuta cewa wane da wane da wane sun cancanci azaba, kamar yadda ya rubuta akan Fir'auna da waɗanda suke tare da shi cikin 'yan tawagarsa. To fa la yu'minuna, ba za su taɓa yin imani ba. Walau ja'atuhum kullu ayatin, wayannan da Allah ya riga ya sani a cikin iliminsa cewa ba za su yi imani ba, da za a kawo musu dukkan wata ko wani nau'i na mu'jiza, ko kuma a kawo musu wani nau'i na aya, sawa'un aya ɗin nan ta zama shar'iyya ce ko kuma kauniya. In za ka kawo musu mu'jiza komai yawanta, ba za su yi imani ba. In za ka kawo musu dalilai da ayoyi, ba za su yi imani ba. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa hatta ya rawul azab alim, har sai dai sun ga azaba wacce take mai raɗaɗi tukuna, sannan wato lokacin da azabar ta zo musu, sannan za su ce za su yi imani, ko kuma imanin ba zai amfanar da su ba. Misalin su kamar misalin mutanen Makka ne da suke cewa sai an saukan musu da kaza, sai manzon Allah ya yi musu kaza. Shi na Allah madaukakin sarki yake gaya mana a cikin suratul An'am, walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata.
ولو أننا نزلنا عليهم ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
Ilaihimul mala'ikata. Allah ya ce da a ce za mu saukar musu da mala'iku ma, mu saukar da mala'ikun daga sama su zo su ne manzannin da suka ce sai an sa na kabari sun yi magana, da za mu sa na kabarin su yi magana, kuma duk abin da suka ce a tayan musu da shi, a tayan musu da shi, komai ƙubulan gashi nan suna ganin shi ga su gashi, ma kanu li yu'minu, ba su imani ba. Saboda Allah ya faɗa nan walau ja'atuhum kullu ayatin la yu'minu hatta yarawul azab al-alim, ba za su taɓa yin imani ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce mai falaula kanat qarya.
ولولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم العذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين.
Allah Maɗaukakin sarki a nan bayan ya kammala mana sai kuma ya buɗe mana sabuwar kisa, ita ce kisar annabin Allah Yunus, wanda a cikin wannan kisa Allah Maɗaukakin sarki zai bayyana mana cewa gashi dai sun yi kafirci, sun yi laifi, amma su ya riga ya gabata a cikin sanin Allah bisa abin da ya kaddara cewa azaba ba za ta sauka a gare su ba. Sai gashi bayan sun yi kafircin wanda wasu su sun yi irin shi sun cancanci azaba, to amma su kafin saukar azabar sai suka yi imani, sai Allah ya ɗauke musu azabar. Shi ko Fir'auna sai da azabar ta sauka sannan ya imani. A Yunus alaihi salam shi da Yunus ibn Matta, wanda a yanda Isra'iliyar suke ba da nasabarsa jika ne na Annabi Sulaiman alaihi salam. Idan ka lissafa nasabarsa ta gefen Annabi Sulaiman za ka ga wato ainihin idan ka tafi za ka kai kusan kakanni shida ko biyar kafin a kai kan Annabi Sulaimanu alaihi salam. Wannan shine Annabi Yunus ibn Matta, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi zuwa ga mutanen Bani Isra'ila. Ya kasance kamar yadda muka sani, Banu Isra'il asalin samuwarsu daga lokacin Annabi Yaqub ne. Sun samu a garin da Annabi Yaqub yake, shine Biladu Sham, ƙasar Sham, wadda ƙasar Sham kuma a da ta haɗa da Jordan da Syria da Filistin da kuma Lubnan ta yanzu. Wannan dukan an ce Biladu Sham ko Ardu Sham abinda ake nufi kenan. Kuma hatta shiga wani yanki da yanzu haka a cikin Saudiya yake, kamar yankin Tabuk da sauransu, wanda tsakanin Madina da farkon Biladu Sham ta da, wato ba tafi a ce kamar ka ce tafiyar marhala huɗu ko biyar ba a da. To kun ga suna Sham, aka ɗau Annabi Yusuf alaihi salam aka je aka jefa shi a rijiya, aka tsince shi aka kai shi Misira. Daga Misira Annabi Yusuf ya zama ɗan Misira, ya yi zaman gidan sarki ya fito, ya yi zaman gidan kaso, gidan kurkuku ya fito, ya zama shugaba. Daga nan yasa aka kawo masa mahaifinsa da danginsa gaba ɗaya. Shikenan mahaifinsa da danginsa sai suka zama 'yan Misira. Shekaru aro-aro suka hayayyafa, suka tara zuriya, mulkin Misira ya koma nasu. Bayan nan an yi shekaru shekaru shekaru, bayan rasuwar duka waɗannan zurriyar na farko ya zama jikokin jikokinsu ne suka ci gaba. A ƙarƙashin jikokin nasu ne aka sami Annabi Musa da Harun alaihi salam. Su kuma mun ji yadda tarihinsu ya kasance. Ƙarshe Allah ya ƙaddara a lokacin Annabi Yusuf bani Isra'ila suka zo Misira, a lokacin Annabi Musa suka fita. Allah ya tsallakar da su teku. Yanzu ya zama waɗanda suka yi saura su ne musulmai. To amma tun daga tsallake tekun, ana tsallake tekun aka fara samun wasu suka fara marmarin kafirci. Domin suna tsallakewa suka ga waɗansu mutane sun dukufa suna bautar gumaka. Sai suka yi shawara suka ce da Annabi Musa, mu ma a nemo mana gumaka mana mu dinga bauta masa, tun daga wannan mutanen suna bauta gumaka. Ij'al lana ilahan kama lahum aliya. Annabi Musa ya ce innakum qaumun tajhalun, amma dai ku dai an yi sakarkarun mutane.
Inna haula'i mutabbarun ma hum fi, wannan fa bautar da suke halaka ce, kuma wa batilun ma kanu ya'maluna, abin da suke aikata ƙarya ce ba gaskiya ba. To duk abin da ka ji ya faru tsakanin a bani Isra'ila, to a wannan lokacin ya faru. Daga nan gaɓar teku Allah ya musu alkawarin su tafi Baitul Maqdis. To shine fa yau a yi wancan, gobe a yi wancan, jibi a yi wannan. Ƙarshe Annabi Musa Allah ya kira shi zuwa ga Turu Sina. Kusan sun tare ne a Sina, ba su shiga Baitul Maqdis ba, ba su shiga ƙasar Filistin ba, sai suka tare a Sina. Sina kuma har zuwa yaƙin 1970 nawa wanda aka yi tsakanin Isra'ila da ƙasashen Larabawa, tana ƙarƙashin Misira ne. Kusa an buga yaƙoƙi tun bayan ƙwace yan kama guri zauna na Isra'ila da suka zo suka yi kaka gida a cikin Filistin. Da ai kusan musulman duniya sun ɗauki matsalar tasu ce. Daga baya ana ta zaizaye ta, ana ta zaizaye ta, sai aka mai da ita matsala ce tsakanin Larabawa da Yahudawa. To ana nan, ana nan kuma lokacin da su Isra'ila, su Misra da Misra da ƙasar Labanan da kuma ƙasar Jordan da ƙasar Syria suka fada cikin yaƙi tsakaninsu da Isra'ila. To a cikin yaƙoƙin da aka yi kusan guda uku, duka ƙasashen Larabawa, gamayya ƙasashen Larabawa sun sha kashi. Shine ita Isra'ila ta ƙwace Sina, ta ƙwace Gaza, domin da zirin Gaza ɗin ai kamar ba mazauni ba ne ba, wuri ne mai wahalar zama a yanki, a ƙarƙashin hurumin Misira yake. Sannan kuma a can ta ƙwace a gaɓar tekun Jordan ta ɓangaren yamma, su kuma can aka ƙwace musu wannan duka dai ko ina sai da aka ƙwaci wani waje a tattare da su. To daga baya bayan an zaman yarjejeniya, shi ne ita Sina ɗin aka mayarwa da Misira ita, amma dai Gaza sai ta zama tana ƙarƙashin hurumin Isra'ila. Shine ta kuma Addaffal Gharbiya, West Bank, ita ma ta zauna a ƙarƙashin Isra'ila. Shine ta zaunar da 'yan Filistin da ta ɓace musu gurarensu, ana ta dawo da su, ana ta dawo da su. To yanzu kuma nan ɗin ma Gaza ɗin, tunda su ne ana ake samun 'yan turjiya waɗanda su sun yarda su miƙa wuya bori ya hau, su miƙa kai bori ya hau. To su kuma suke da hurumin wato a iko da Masjid al-Aqsa. Shine aka raba gari tsakanin 'yan tirjiya wanda ake su musu a Harakatul Muqawama Islamiyya, Hamas, da kuma gwamnati wacce ita ce gwamnatin da ake su ko mu ce yawanci ƙasashen duniya suka yarda da ita, ita ce wacce ke ƙarƙashin 'yan Fatah. To wannan Sina ɗin, a nan Annabi Musa alaihi salam ya yada zango da bani Isra'ila. To akwai dutsen da yake a nan Sina ɗin, sai Allah ya kira shi domin ya je can ya karɓo saƙo, tunda shi a Taura an saukan masa ita ne jumlatan wahida. To shi na nan Musa ya zaɓi mutum 70 a cikin masu hankali na bani Isra'ila, aka tafi karɓo saƙon nan. To suna cikin tafiya sai Annabi Musa ya bar su a hanya saboda shauƙi ya je ji kalmar Ubangiji, sai ya ce su biyo shi. To bayan ya tafi, kun san sun riga sun taho da kayayyakin nauyi na kayan kwalliya irin gwalagwalai da sauransu da suka aro daga wajen matan bani Isra'il, matan Misra. To sai ake ta shawarar ya za a yi da su. To sai aka samu wani ana kiransa As-Samiri, sai ya ce to shi yana da shawara a zo duka kowa, duk wanda ya san ya ɗauko wannan kayan tunda ba nasu ba ne, su zo su taru su jefa shi a wani waje. Duk suka zo suka taru suka jefa. Ya ce a hura wuta a narka. Aka hura wuta aka narka, sai ya fitan musu da ɗan maraƙi. Ɗan maraƙi. To shi kenan ya ƙera musu shi, ya masa baki, ya masa komai irin na ɗan maraƙi. To yana da fasaha, sai masa yanayin inda idan aka sa shi a inda iska take bugawa, iska in ta shiga ta tuburarsa, to za ta fito ta bakinsa tana ƙara. Wannan ƙarar sai a ji kamar tana kama da irin ƙarar shanu, kukan shanu.
Jasadan lahu khuwar, yana da kuka irin na sanu. Shi da sai ta yi tofa, wannan ma shine Allahnku, shine ma Allahn Musa, mantawa ya tafi can wani waje. Allah ce ka ji marasa hankali, yanzu su su ga cewa in suka yi masa magana baya iya mayar musu da magana ba. Afala yarawna annahu la yarji'u ilaihim qawlan. Inda zaka kira shi fa ba zai iya ce maka komai ba, kuma ba zai amfanar musu da ba zai baya mallakar amfanarwa ko cutarwa. Annabi Haruna ba yanda bai yi da su ba, amma mutanen suka ki ememe, aka yi juyin duniyar nan da su ina. To Annabi Haruna sai ya ƙyale su har zuwa dawo Annabi Musa. Lokacin da Annabi Musa ya dawo alaihi salam, sai ya dawo a fusace, domin ko da ya je wajen Ubangiji, Ubangiji ya tambaye shi ya ce wa ma ajalaka an qaumika ya Musa, me yasa ka taho da sauri? Ya ce ya Ubangiji, hum ula'i ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda, ga su can a baya, na yi sauri ne ya Ubangiji dan in yardar da kai. Sai Allah ya ce to mun fitini mutanenka bayan ka taho, kuma Samiri ya batar da su. To shine Annabi Musa ya dawo a cikin fushi, gadabana, cike da fushi, asafa. Waraja Musa ila qaumi ghadabana asafa ko asifa, ya dawo cikin fushi da damuwa. To shine ya kama gemun Annabi Haruna. To shine Allah subhanahu wataala ya dawo masa da shari'ar da ya zo da ya watsar da alluna. To daga baya bayan fushin ya tafi, Annabi Musa ya dawo. To a nan ne Allah ya dinga saukar da nau'o'i na jaraba akan Bani Isra'ila. Yau sai a yi kisan kai, sai a zo wajen Annabi Musa, Allah a roƙa mana Allah ya mana kaza, inna Allah ya markum an tazbahu baqara. Duka a nan abubuwan suka faru. Ƙarshe dai ina za a je? Ba Baitul Maqdis ba? To su kuma akwai Amalikawa a cikin Baitul Maqdis, su kuma suke mallakar garin. To sai Annabi Musa ya ce to wannan Baitul Maqdis ɗin nan ne Allah ya rubuta ku shiga. To udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu alaikum.
ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
Allah ya ce udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum.
نعم.
Nace alaikum ko ku shiga wannan garin na Baitul Maqdis da Allah ya ce ku shiga, kuma kak ku kuskura ku juya akan digadiganku, in ba haka ba za ku juyo kuna taɓaɓɓu. To ai labari ya zo musu cewa akwai wasu mutane masu ƙarfi. Ya suka ce to wallahi akwai mutane masu ƙarfi a cikin mu, ba za mu shiga ba. In sun fita daga garin to za mu shiga. Annabi Musa ya yi juyin duniyan nan da su suka ce kai ka tafi kai da Ubangijinka ka je ku yi yaƙin, mu ba za mu yi yaƙin ba. Annabi Musa da ya gaji sai ya roƙi Ubangiji ya ce to ya Ubangiji, ka gani ba wanda zan iya tirsasawa sai kaina sai ɗan uwana, da haka Allah ka shiga tsakanina da waɗannan mutane ɓatattu. To sai Allah ya ce to ai ba za ku shiga ba, za a zo lokacin da za su so shi shiga ɗin kuma ba za su shiga ba. Za su shekara 40 suna ta fagabniya, suna ta ɗimuwa a ban ƙasa, da haka za su nemi hanyar shiga su rasa. To a wannan shekara 40 ɗin, shekarar T, kafin nan Annabi Harun ya rasu, Annabi Musa ma ya rasu. To Allah ya ci gaba da aiko annabawa. An ce Yusha ibn Nun an aiko shi, Ilyas an aiko shi, kamar yadda wasu malaman suke faɗa. Wasu annabawan ma ba a sani ba. Ƙarshe sai ya zanto duk annabin da aka aiko to ko dai a kashe shi ko a ƙaryata shi. Aw kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Haka Bani Isra'ila suka dinga yi. An turo musu annabawa masu tarin yawa, duka suna ƙaryata su, wasu su kashe su. Wani annabin ya zo har ya koma ga Allah ba wanda zai bi shi. To haka har zuwa lokacin da Allah ya rubuta cewa lokacin shiga Baitul Maqdis din da kafa daular yayi, shine lokacin wani annabi wanda Allah ya ba da labarinsa a cikin suratul Baqara. Malaman tafsiri suna cewa sunansa Shamwil. A cikin littattafan Bani Isra'ila a cikin Bible shine Samuel. Akwai Book of Samuel 1 da 2 a cikin Bible. To an ce shine wannan Shamwil din. A nan ne zaka samu labari wanda yayi kama da abin da ke cikin Alkur'ani.
To saboda sun san sun saba wa Allah, shine suka ce to a suka ce ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, mun gaji da zama haka, a sama mana kwamanda mu tafi mu yaƙi. Shi da kansa annabi ya ce kuna ganin cewa idan aka rubuta muku yaƙi aka ce ku yi, za ku yi kuwa? Suka ce ya ba za mu yi yaƙi ba, gayan gashi an koro mu daga gidajenmu. To sai Allah ya ce to aje a yi yaƙi. To sai kuma tunda sun ce ib'ath lana malika, sai Allah ya zaɓan musu Talut. Ya ce to ga Taluta nan ya zama shine sarkinku, kwamanda. To daga nan sai suka fara tankawa Ubangiji akan ya za a zaɓi Talut, bayan shi Talut ma makiyayi ne, ba wani mai kuɗi ba ne, ba a san shi ba. Wataƙila waɗanda suke kanzagin cewa a ce a tafi yaƙin, la'alla su sun zaci su za a naɗa, shi kuma Allah shi ya san ina zai saka shugabancinsa da shaƙonsa da jagorancinsa. Wannan yaƙin da aka yi shine Allah ya sa Bani Isra'ila ta ci nasara akan wannan Amalikawan, har Annabi Dawud ba ma a san shi ba, bai shahara ba, shi ma yana cikin jikokin Annabi Musa alaihissalam. To shine ya kashe Jaluta, shugaban wa'ancan ƙarfafan mutanen. To daga nan ne sai Allah ya dawo da mulkin, ya dawo hannun Annabi Dawud, kuma sai Allah ya bashi annabta. To farkon da Bani Isra'il ta taɓa samun daula ke. To Annabi Dawud ya sha wahalar Bani Isra'il, ya sha wahalar Bani Isra'il. To amma sai ya zama gashi sarki, gashi kuma annabi. Bayan mutuwarsa sai ɗansa Annabi Sulaiman ya gaje shi. To Annabi Sulaiman sai Allah ya haɗa masa da wani ƙarfin da mahaifinsa ba shi da shi, shine Allah ya hore masa aljanu. To kai ku ka san dai ana tsoron su iya, inji Bahaushe, inji 'ya'yan maiya. In ka tanka ma dai akwai aljanu. Duk abin da Annabi Sulaiman yake, Allah ya hore masa. To Annabi Sulaiman amma duk da haka shi ma bayan rasuwarsa, bayan komawarsa zuwa ga Allah, sun san fa Annabi Sulaiman ya yi aiki da Attaura ne, bai taɓa barin aiki da Attaura ba har ya koma zuwa ga Allah. Amma sai suka dinga cewa ai Annabi Sulaiman shi ma da wasu hatimai da ɗalasimai ne da taimakon aljanu ya samu ya mulki duniya. Amma suka yi ƙaryar samun wa'yansu guntattakin hatimai da kuma wasu kundaye wai da su ya mulki duniya. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa lamma ja'ahum kitabun min indillahi, lokacin da Allah ya aiko musu da littafi daga Allah, musaddiqan lima ma'ahum, wato littafin nasu wato yana Qur'anin yana gaskata abin da yake hannunsu na Attaura. Nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballah, sai da yawansu suka watsar da littafin Allah wara'a zuhurihim, a can bayan su, ka annahum la ya'lamuna, kamar ba su san cewa a cikin littafinsa an faɗi sifofin manzo Allah ba. A maimakon haka wata ba'u ma tatlu shayatinu, sai suka dinga bin abin da shaidanu suke faɗa ala mulki Sulaiman, game da Annabi Sulaiman, cewa wai ya mulki duniya ne da sihiri da tsafi. Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai taɓa kafirci ba, walakin na shayatin kafaru, su dai shaidanin su ne suka yi kafirci. To Annabi Sulaiman alaihi salam bayan rasuwarsa, ya rasu ya baɗa kamar yadda tarihi ya tabbatar. To shi ɗan nasa Allah bai aiko shi a matsayin annabi ba, amma da yake akwai waɗansu magauta fanɗararru a lokacin gwamnatin Annabi Sulaiman. Kusa Annabi Sulaiman yana da kurkuku da yake ɗaure masu taurin kai har a cikin aljanu ma, kamar yadda Allah ya ce wa akharina muqarranina fil asfad.
وآخرين مقرنين في الأصفاد.
A cikin Suratu Dawud, Suratu Sad kenan, akwai wanda suna nan gasu an ɗaure su. To a cikin fanɗararrun akwai wani da wasu da suka tashi sai suka ce da ɗan Annabi Sulaimanin, to za mu yi maka biyayya akan a ci gaba da tafiya, a ci gaba da tafiyar da wannan daula, amma da sharaɗi ɗaya muke so, ka rage mana takalifu da Annabi Sulaiman ya ɗora mana. Sai ce to ai wannan takalifu Allah ne ya ɗora mu, Tunda shi Annabi Sulaiman ai da hukuncin Allah yake hukunci ko? Ubangiji subhanahu ta'ala ya faɗa a cikin suratu Saba'i, a wali Sulaiman ar-riha ghuduwaha shahrun wa rawahuha shahrun.
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواها شهر وأسلنا له عين القطر. ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب أليم.
Ka gani, Allah ya subhanahu ta'ala ke cewa min aljinni man ya'malu bayna yadayhi bi idhni rabbih, da izinin Allah ne. Hatta aljanun ma duk aikin da suke da izinin Allah suke. To sai ya ce shi ba zai iya sauke musu komai ba. To sai suka ce to idan kuwa bai yadda ba sai dai a raba gari. Aka ce to a raba gari, sai wasu suka bi ɗan gidan Annabi Sulaiman, wasu kuma sai suka bi shi wannan mutamarrid ɗin, ɗan tawayen. To daga nan ne sai daular Bani Isra'ila ta rabu biyu. Sai ya zama akwai daular da take daulatu Yahuza da kuma daulatu Isra'il.
نعم.
Ɗaya tana arewa, ɗaya tana kudu. To wacce take kuɗin, idan ban manta ba, ita ce daulatu Isra'il, wacce take arewa kuma ita ce daulatu Huza ko Yahuza. Yanzu kaga sun raba ƙarfinsu a wuri biyu kenan ko? To a cikin ɗaya daga cikin waɗannan daulolin, daga nan ne Allah subhanahu wata'ala ya tashi Annabi Yunus ibn Matta alaihi salam, wanda dangantakarsa tana isa ne zuwa ga Annabi Sulaimanu alaihi salam.
نعم.
Babu tabbas tunda Ƙur'ani bai gaya mana adadin shekaru ba, amma littattafai na tarihi da littattafan Banu Isra'il suna cewa an yi shi a kusan shekara ta 2229 kafin Annabi Isa alaihi salam.
نعم.
Allahu a'lam, wannan haka ne ko ba haka ba ne ba, Allah ne ya bawa kanshi sani. To amma dai shi Yunus ibn Matta ɗin ya taso ne, Allah ya aiko shi ne a garin Nainawa. Ita kuma Nainawa kamar za mu ce wata gunduma ce a ƙasar Mausil. Mausil ɗin kuma har yanzu haka jiha ce a cikin jihohin Iraki. Jiha ce a cikin jihohin Iraki, tana can a yamma da, wato ita Mausil ɗin tana can yamma da tekun da yake cikin, wato tekun Iraki da sananne shine Dijila. Yamma da gaɓar Dijila a nan take. To a nan za ka iya tambaya ka ce to a su da suke a Misira, a su da suke a Filistin, me ya kai su Iraki? To kun san lokacin da wannan daular ta rabu biyu, to Allah ya jarrabi Bani Isra'ila. Sai Allah maɗaukacin sarki ya jarrabe su da mutanen Iraki, Ashuriyun. Sai suka sauka a garin Falasɗina wannan, a garin Isra'ila wannan, suka yi fata-fata da daular kudu, wacce a nan ne ba mabiya ɗan gidan Annabi Sulaimanu suka yi kace-kace da su, kuma suka kwashe su gaba ɗaya suka tafi da su, suka komar da su Mausil. To a nan sai Bani Isra'ila suka zauna tsawon lokaci, shine ake ce masa wannan zamanin Ashuriyun. To a nan ma hawa suka canja addini, suka koma addinin bautar gumaka da ake yi a Iraki. To a garin Nainawa, inda su Bani Isra'ila aka mai da su, a nan ne Allah ya aiko Annabi Yunus alaihi salam. To da Allah ya aiko Annabi Yunus, ya kira su, ya kira su, ya kira su zuwa ga addinin Allah, amma kuma ba su yadda ba. A nan garin Babila ɗin akwai Babil, kusa da Babil ɗin akwai Nainawa. Ba su bi addinin da Allah ya aiko Annabi Yunus a kai ba. Hatta kai Annabi Yunus alaihi salam ya fusata. To dama in har annabi ya fusata ya bar garin da yake saboda fushi da mutanen ba su bi Allah ba, to zuwa wani ɗan lokaci azaba za ta sauka a gare su. To Annabi Yunus alaihi salam ya tsoratar da su akan cewa idan ba su bi Allah ba, to nan da kwana 40 azaba za ta sauka a kansu. Sai suka ce duk abin da zai sauka ya sauka, suka saba wa Allah.
To Annabi Yunus alaihi salam sai ya fita daga garin a cikin fushi, saboda ya san azaba za ta sauka a garin. To wannan fitar da ya yi, sai Allah ya jarrabe shi. Shi kuma ya tafi kenan inda teku nan teku, sai ya tsaye da jirgin ruwa inda ake lodi, shi ma ya biya ya shiga. To ana cikin tafiya a cikin jirgin ruwa, sai jirgin nan ya fara rawa a cikin igiyar ruwa, ta fara murɗa jirgin, tana shirin ɓalla shi. To sun saba in dai kaga haka, to akwai wani wanda aka ɗauko wanda akwai magana tattare da shi. Sai aka ce, to jama'a, a cikinku akwai wanda lallai lallai da matsala tafiya da shi. To ya za a yi? Aka ce to a yi ƙuri'a a gane. Sun saba a ɗabi'arsu, a tsarinsu haka suke. Sai shi ma ya shiga cikin wanda za a yi ƙuri'ar da su, sai ƙuri'a ta faɗa kansa. To dama yadda tsarin yake, wanda ƙuri'a ta faɗa kansa za a ɗauke shi a jefa shi a cikin ruwa a huce lafiya. To shi kenan, sai aka ɗauke shi aka jefa shi. Shine Allah subhanahu wataala ke cewa fasahama, sai ya shiga cikin wannan ƙuri'a ɗin, fakana minal mudhadina faltaqamahu al-hutu wa huwa mulim. To amma sai Allah ya wahayi zuwa ga kifin, yake cewa la ta'kul lahu lahma, karkaci namansa ko ɗaya, wala taksir lahu azma, kar kuma ka karya masa ko ƙashi. Allah ya ba wa kifin umarni. To kifin yana cikin ruwa, yana cikin ruwa. Annabi Yunus shi kuma daga faɗawarsa kifin nan sai ya gane cewa fitar da ya daga garin, wannan abun ba shi ne abin da ya fi dacewa ba, ko ya dace ba shi ya fi dacewa ba. Saboda haka nan take sai fara cewa subhanaka inni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Wannan tasbihin da yake yi, sai Allah ya fahimci abin da yake so yake yi, ya zalunci kansa, a yafe masa. Nan take Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham, sai muka karɓa masa, muka tseratar da shi daga wannan kuncin da yake ciki. Yana cikin kuncin hanjin kifi, a cikin cikin kifi, kifin kuma a ƙasan teku. Amma sai Allah ya riƙe rayuwarsa, sai da kifin ya zo bakin gaba sai ya amayar da shi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wa inna Yunus laminal mursalin idh abaqa ila al-fulki fasahama fa kana min al-mudhadin faltaqamahu al-hutu wa huwa mulim falawla annahu kana min al-musabbihin lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'athun.
al-fulki كان من للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
To fanabadhnahu bil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun fa amanu famatta'nahum ila hin. To shine sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kifin ya amayar da shi. Da ya amayar da shi, to sai ya fito a yanayi na rashin lafiya, wa huwa saqim. To sai Allah subhanahu wata'ala ya sa wani tsiro na dima. Dima ɗin suna ne tattarau wanda ya haɗar da abubuwa iri daban-daban. Wasu mana amfani da su a nan, wasu suna amfani da shi a can wani yankin da ba nan ba. Kaga kabewa nau'i ne na duma, kankana nau'i ne na duma, akwai sauran abubuwa irin su kokiya, irin su waye, duka nau'i ne na duma. To shi sa Allah ya ji kan Malam Jafar da gafara, yana ɗaya daga cikin wanda Allah ya ba su fasaha wajen da kuma muwafaka wajen iya tattare maganganun malaman tafsiri a cikin jimlar da za a iya fahimta. Kawai yana fassara mana nau'in dima, nau'in dima kuma zai iya zama komai, amma dai akwai magani a cikinsa. Shikenan sai Allah ya fitar masa da ita, wa ambatna alai shajaratan min yaqtin. A can a cikin suratu Dawud alaihi salam, ita ce suratu Sad kenan ko? Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya gama ba da labarin Annabi Sulaimanu a shafin wannan wa ma khalaqana sama wal arda wa ma bainahuma batila, bayan ya gama a ƙarshen shafin sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa hadha ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab wa inna lahu indana lazulfa wa husna ma'ab.
لزلفى وحسن مآب.
To ci gaba ala ramma.
Ai ban zo kan ayar ba tukun alaramma. Yawa, wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Sai Allah subhanahu wataala ke cewa wadhkur abdana. To afwan, na yi kuskure sai na tafi maganar Ayyub. Ashe wannan annabi Ayyub ne ba Yunus ba. Yunus din nake so in faɗa. To Allah subhanahu wataala sai ya dawo masa da lafiyarsa, ya gyagije, ya murmure. To sai Allah subhanahu wataala ya sake komar da shi, ya sake aika shi ya koma zuwa garin Nainawa ɗin da ya fito. To da ya koma sai je tarar da mutanen wajen sun haura 100,000 dama. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw bi ma'ana wa yazidun. Domin autan daga cikin abin nan ɗinta, ma'ani ɗinta tana zuwa da ma'ana wawul ataf, ko tana zuwa da ma'ana hatta, tana zuwa da ma'ana kaza da sauransu. To da ya zo sai ya kira su zuwa ga Allah, fa amanu, dukkansu sai suka yi imani. To shine Allah subhanahu wataala ke cewa falaula kanat qaryatun amanat, ai fa halla, da ce za a samu qaryatun, ai ahlu qarya, wato waɗansu mutane na karkara, amanat, daga baki ɗayansu za su yi imani kafin saukar azaba, da za su yi laifi sai su yi imani, kamar mutanen Makkan nan da suka ƙi yin imani. To kafin saukar azaba da za su dawo su yi imani kafin saukar azaba, fa nafa'aha imanuha, da imanin zai amfane su, domin Allah zai karɓi imanin. Imanin da Allah baya karɓa shine wanda sai da aka shiga cikin azabar, kamar irin na Fir'auna da aka gama bayaninsa. Ubangiji ya ce illa a nan, illa istidrakiya ne, lakin sai dai qauma Yunusa, mutanen annabi Yunus ibn Matta, lamma amanu, da suka yi imani lokacin da suka ga alamun azaba ya bayyana, shine manzo ya baggarin. Kuma dama da zaran manzo ya baggarin to azaba za ta iya sauka. To kashafna anhum, Allah ya ce sai muka yaye musu alkhizya, wato kaskanci na kashafna anhum azabal khizya, azabal khizi, sai muka yaye musu azaba ta kaskanci fil hayatid duniya, a rayuwar duniya, wa matta'nahum, kuma muka jiyar da su daɗi ila hin, zuwa lokacin da asalin ajalin da muka ɗiba musu har sai da suka kai shi. Da an ce zaka shekara kaza, zaka shekara kaza, to in azaba ta zo an tashi waccan kaddarar, yanzu kuma an koma wata kaddarar sabuwa. To yanzu sai Allah subhanahu wataala ya ara musu lokaci zuwa waccan kaddarar. Na'am, sai Allah ya ce
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين.
Allah madaukakin sarki yake cewa walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a, da ubangijinka ya so. Ɗazu na ce ya ga dama, sai ɗaya daga cikin malaman mu professor ya ce gwanda a ce ya so, kuma ya kawo taujihi mai kyau ƙwarai da gaske, Allah ya saka masa da alkhairi, a Professor Bunza. Sai ya ce da Allah subhanahu ta'ala ya so la'amana man fil ardi kulluhum jami'a, da mutanen duniya gaba ɗaya sai su yi imani. To amma Allah ya riga ya halicci wuta da aljanna, dole ne yana cikin larura ta halittar wuta da aljanna tasirin rahamar Ubangiji ya bayyana da kirkin Ubangiji da kau da kansa da tausayinsa da karɓar addu'arsa da abubuwansa masu yawa da yalwar falalarsa. Sannan kuma lallai akwai buƙatuwa zuwa ga tasirin fushin Ubangiji da damƙarsa da tasirin sunayensa na almuntaqimu shadidul batashi, sannan mai fushi idan aka taɓa shi. In ba wuta ta yaya waɗannan abubuwan za su bayyana sosai a gani? To Allah subhanahu wata'ala ya raba, akwai 'yan wuta akwai aljanna. Huwa allazi khalaqahum faminkum mu'minun wa minkum kafir. Akwai kafiri a cikin ku, akwai mumini. Allah ya ce walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratu Hud, walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida.
ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين.
Illa man rahima rabbuk.
إلا من رحم ربك.
ولذلك
ولذلك خلقهم.
وتمت كلمة
وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
To Allah subhanahu wataala ke cewa da Allah ya ga dama da sai ya sanya mutanen duniya ga baki ɗaya su zama akan addini ɗaya, shine musulunci. A ba za su gushe ba suna samun saɓani, a samu musulmai, a samu kafirai, a musulman ma a samu masu ɗa'a, a samu marasa ɗa'a, waɗanda ƙila ba za su shiga aljanna ba sai sun bi ta wuta. Illa man rahima rabbuk, waɗanda za su tsaya akan tafarkin addinin nan guda ɗaya sai waɗanda Allah ya warhama, Allah ya samu a cikin su. Walidhalika khalaqahum, shi yasa Allah ya halicce su a haka ai. Wa tammat kalimatu rabbika, kuma tuni kalmar Ubangiji ta kaddara ta riga ta cika, cewa Ubangiji yana cewa la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'ina, na yi rantsuwa sai na cika wutar jahannama da mutane da aljanu gaba ɗaya. Allah ya ce afa anta tukrihun nasa, yanzu kai ne zaka tilasta wa mutane hatta ya kunu mu'minina, har sai sun zama muminai. Ai Allah subhanahu wataala shi ke sanya wa mutane imanin a cikin zuciyarsu, ko ka takura musu ba za su yi imanin ban Allah bai rubuta musu ba. La ikraha fid din wa ma anta alaihim bijabbar fadhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Kai ba a ce maka ka tilasta musu ba, kai dai kai wa'azi ga kai wa waɗanda suke jin tsoron kashedi wa'azi da alqur'ani. Wanda kuma kaga cewa ba zai ma ji wa'azin ba, ƙyale shi. Fadhakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir. Kai ba a turo ka akan sai ka tilasta musu ba sai sun bi addini. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa me? Na'am. Wa ma kana li nafsin.
وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون.
Allah ya ce wa ma kana li nafsin an tu'mina, ai ba zai yiwu ga mutum yayi imani ba illa bi idhnillah, face sai Allah ya ba wa wannan mutumin izinin ya imani, sai Allah ya tankwara zuciyarsa akan wannan zuciyar ta yadda ta karɓi imanin. Da haka duk wanda ka gan shi akan imani, Allah ne yadda ya imani. Wanda kwa kaga ya sauka daga kan imani, wallahi ka ji tsoron Allah, ka kiyayi kanka. Domin manzala sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari yake cewa badiru bil a'mali fitanan, ku yi maza maza ku riga fitintunu da za su ɓarko su ɓullo ta hanyar aikata ayyukan alkhairi masu yawa, wanda fitintunun nan duhu ne da su, kuma yadda ka san dare farkonsa duhun da ɗan sauƙi-sauƙi, ana ƙara gaba duhu yana ƙara yi, ana ƙara gaba duhu yana ƙara yi. To su ma fitintunun na farko-farko ana iya jure musu, amma ana gaba ana gaba za a zo wacce ba za ka iya jurewa ba. Yusbihu rajulu fiha mu'minan wa yumsi kafiran. Za a ga wani ya wayi gari mumini, bai kafirce a daren jiya ba, amma kuma ya wayi gari da imaninsa, amma kafin yamma ya zama kafiri. Wani kuma za a kai yamma da shi, yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran, amma zai wayi gari yana kafiri. To shi yasa wannan lokacin kuma gashi nan yana nan yana tinkaro mu, Allah ya kiyashe mu. Shi yasa Imam Malik ya rawaito a cikin Al-Muwatta daga Abu Abdullahi Sunabihi, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Abu Abdullahi Sunabihi thika ne, ana maganin duk cikin tabi'ai ba kamar sa, saboda ya iso Madina kwana 5 bayan an yi bisan Annabi sallallahu alaihi, bayan an rufe manzon Allah sallallahu alaihi. Ma'ana da ya zo a satin da ya wuce da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwana 5 ne bambancinsa da sahabbai. Da haka shine farkon tabi'i dai a duniya, kuma ko da ya taho da musulunci, da niyyar musuluncinsa ya taho, amma bai riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka ce da zuciyarsa ta yi bindiga ma da za a yi masa uzuri. To Abu Abdullahi Sunabihi, Allah ya ji kansa, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce da ya iso Madina a satin da manzo Allah sama ya rasu, ya bi Sayyidina Abubakar sallan magariba. Imam Malik ya kawo ta a cikin Muwatta a ruwaya Yahya al-Laythi al-Masmudi, babun a cikin kitabu Qutus Sala, a cikin kitabu Sala, babun al-qira'atu fil maghrib. Yace to ina tsaye a bayan sahu, Abubakar yana jan mutane sallah.
Sai na dinga da sai na ji shi ya karanta a Awsatul Mufassal a cikin raka'o'i biyun farko a magariba. A raka'a ta uku kuma sai na dinga takawa, ina takawa har sai da na je dab da shi don in ji me ake karantawa. Sai na ji ya karanta Fatiha, kuma sai na ji ya ƙara karanta rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ibn Abdul Barr yake cewa a cikin sharhin Muwatta, ya ce wannan karatun da sai na Abubakar yake yi ba wai don ya sunnanta maka a raka'a uku ta magariba ana iya ƙara su karatun aya ba ko sura. A'a, abin da ke nuna maka sahabbai sun shiga cikin ɗimuwa bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi. Akwai mutanen da a satin da ya wuce musulmai ne, amma manzo Allah sallallahu yana rasuwa suka kafirci. To shine sai suka ga Allah ne fa ya tabbatar da su akan wannan addinin. Yanzu lokaci yayi da za a sake makalkalewa Ubangiji akan rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Dan wallahi in Allah bai shiryar da kai ba za ka shirye ba. Ya zo a cikin hadisin Anas da ummuna Aisha da wasunsu, manzo Allah sallama yana cewa Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala ta'atik. Allah ya wanda yake juya zukata, ka tabbatar da zukatanmu akan yi maka da'a. Suka ce amanna bika wa saddaqnaka ya rasulullah. Ya rasulullah, mun yi imani da kai, mun gaskata ka. Hal takhafu alaina, ko shin kana jiya mana tsoro ne za mu iya samun matsala? Manzo Allah ya ce ƙwarai, innal quluba baina isbi'ain min asabi'ir Rahman yuqallibuhuma haythu sha. Zukata gaba ɗayansu suna kan yatsu biyu, ko ku ce farutta biyu a nan cikin yatsun Ubangiji, wanda Ubangiji yana da su da suka dace da shi, ba mu san yadda suke ba. Yana juya zukata yadda ya ga dama. Da haka in Allah ya ga dama ya tabbatar da zuciyarka akan addini, to shi kenan. Shi yasa wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah, ba wani mutum da ya isa yayi imani sai da izinin Allah. Wa yaj'alu rijsa, Allah yakan sanya azaba ala alladhina la ya'qiluna, akan waɗanda ba sa tsayawa su yi tadabburin hujjojin Allah da dalilan da Allah subhanahu wataala yake koro musu, wanda za su sa su risina ko su bar laifi ko kuma ma su musulunta gaba ɗaya. Na'am.
قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات ونذر عن قوم لا يؤمنون.
Allah ya ce ƙul, ka gaya musu, unzuru ma za fi samawati wal ard, ku yi duba mana, duba na nazari, duban da idan kun ɗaga kanku za ku yi duba na ta'ammuli wanda zai shiryar da ku ko zai jagorance ku zuwa shiriya, shiryar da za ku iya gaskata manzan da Allah ya aiko muku. Ku duba ku gani ma za fi samawati wal ard, ku duba ku gani menene a cikin sammai da ƙasai, ko ku duba ku ga.
آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين.
Allah ya ce fa hal yanzuruna, su waɗannan mutane akwai wani abu da suke sauraro ne? Ba wani abu suke sauraro ba, illa mithla ayyamin ladhina khalaw min qablihim, face azaba da ta sauka a kwanaki irin kwanakin da suka shuɗe wa mutanen da suka gabace su na al'ummatai, cikin al'ummatan da Allah ya ba mu labari da waɗanda ma ba mu ji labarinsu ba. Duka dai saɓa wa Allah suka yi, Allah ya halakar da su. Su kuma an ba su labarin cewa wa'yancan ɗin sun saɓa wa Allah, Allah ya halakar da su. Ku yi kaza, ku yi kaza don ka a halakar da ku. Wai ba su yadda ba, suna jira sai halakar ta zo tukuna sannan za su yadda. Allah ce kul, ka gaya musu, in tadhiru, to ku tsaya ku saurara, ku jira, inna ma'akum minal muntazirin, mu ma muna tare da ku, mu muna bin Allah kuma muna sa ido, mun tabbatar da cewa Allah zai muku abin da ya ce zai muku din idan ba ku yi imani ba. Kuma idan abin ya sauka ko muna cikin ku, Allah ce summa nunajji rusulana wallazina amanu, sannan muna tseratar da manzanninmu tare da waɗanda suka yi imani, kamar yadda muka tseratar da annabi Nuhu da wanda suka yi imani da shi, da annabi Hudu da wanda suka yi imani da shi, da Annabi Salihu da wanda suka yi imani da shi, da Annabi Shu'aibu da waɗanda suka yi imani da shi. Muka tseratar da Musa da bani Isra'ila da suka yi imani da shi, kuma duka muka halakar da ragowar mutane. Allah ce kazalika, wato wannan abin da muka faɗa muku kamar haka ne, nunjil mu'minina, Mu tseratar da muminai haqqan alaina wajibi ne da muka ɗora wa kanmu tafaddulan wa takarruman wa adalan wa insafa.
Allahu akbar.
Saboda Ubangiji ya cika adali. Nunjil mu'minina, wannan ita ce ƙira'ar Hafsu an Asim da kuma Ali Kisa'i. Sannan ƙira'ar Shu'ba da kuma alƙurra'u thamaniya, kadhalika haqqan alaina nunajjil mu'minina. Kadhalika haqqan alaina nunajjil mu'minina. A da aka ƙira'a ruwayar da Alaramma yake sai ta ce kadhalika haqqan alaina nunajjil muslimina. Mu kuma ƙira'ar mu ta Hafsu wacce da ita muke da ijaza zai mu ce kadhalika haqqan alaina nunjil mu'minina. To ina ganin saboda lokaci mun kai zuwa ƙarshen aya ta 103, sai mu dakata a nan. Da fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda kuma muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.